Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu dogaro da sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Salisu Baffayo, za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Mai sauraro, sunana Adamu Suleiman Muhammad, barka da wannan lokaci.
Don haka sai a biyo mu domin jin cikakken abin da shirin ya kusa a wannan rana. Ina ganin kai tsaye, Adamu, duba da abubuwan da ke gabanmu.
Mu shiga cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya kai tsaye, ina ga ko?
Da ke da sharkwata a birnin tarayya Abuja.
Abuja.
Ka san a yanzu haka babu wani labari da ke ya matsa ita wannan jam'iyya.
Face taron ganawa tsakanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar domin tattauna da kuma haɗi da labaran da ake rawaitowa na cewar akwai yiwuwar za a cire shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar.
Matsayinsa na shugaban riƙo ko wanda kuma ake raɗe raɗin cewa akwai yiwuwar a bashi ambasada.
Eh, wasu ma sun riga sun fito wai sun ce Chadi.
Eh, haka aka ce, duba da ƙwarewar da ake ganin yana da ita a wannan ƙasa. Ka san ya taɓa riƙe wani matsayi a wancan lokaci.
Gaskiya ne.
To sai ake ganin kamar idan ya je zai Kwarai da gaske.
taka rawar da ake buƙata.
To sai dai fa ka san ofishin shugaban jam'iyyar fa ya bara akan wannan batu.
Gaskiya ne, ta bakin shugaban ma'aikatan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon kwamishina a nan jihar Kano ba.
Wato Comrade Muhammad Garba.
Dangane da wancan yaɗa jita-jitar da ake yi na cewar ai shi wancan taro ma an yi shi ne kususan domin a ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je ƙasa.
Ma'ana wai fadar shugaban ƙasa ce ta tirsasa kan cewa lallai ranar 12 ga watan Satumbar nan a gudanar da wannan zaɓe domin biyan waccar buƙata.
Saboda haka maganar da ake cewa za a gudanar da wannan taro domin a cire shugaban jam'iyyar APC a gaskiya ba daidai ba ne, kuma ba gaskiya ba ne. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, shi wannan shugabanci dama ai yana da ƙa'ida, yana da wa'adi. Shi mai girma shugaban jam'iyyar APC ya yi mataimakin gwamna, lokacinsa ya yi, wa'adinsa ya yi, ya gama, ya yi gwamna ya gama, ya riƙe makamai daban-daban. Saboda haka wannan shugabancin ma idan lokaci ya yi, wa'adi ya ƙare, idan ya kama ya bar shugabancin jam'iyyar APC, ai ba wani abu ba ne sabo. Saboda haka ina so in tabbatar da al'umma cewa ba wannan magana, kuma duk abin da ya kamata a yi daidai gwargwado domin a samu ci gaba a wannan jam'iyyar ta APC, in Allah yarda mai girma shugaban jam'iyya zai ci gaba da gudanar da shi. Kuma duk wannan hayaniyar da ake da wannan surutan da ake ta yi ba zai sa a kauce layi ba. Abubuwan da aka sa a gaba domin a samu canji, a samu ci gaba a wannan jam'iyya, idan Allah da za a ci gaba da gudanar da shi ba tare da tunanin yin wani abu ba. Saboda haka 'yan jam'iyya da masoya da magoya baya ya kamata su kwantar da hankalinsu, kuma mu tabbatar musu da cewa in Allah yarda za a ci gaba da wannan shugabanci, kuma za a ci gaba da gudanar da adalci da yin abin da ya kamata domin a samu ci gaba a jam'iyya da Najeriya baki ɗaya.
To ka san Salisu, yayin da Comrade Muhammad Garba, shugaban ma'aikatan ofishin shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ke wannan ƙarin haske, har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar tasu ta APC, inda za mu ɗauki kalaman Injiniya Musa Mujahid Zaitawa da yake zaman shugaban ƙungiyar matasan APC Maja.
Bayyana jin daɗin sayi kan yadda wannan ƙungiya ke kai kawon ganin cewa an tabbatar da adalci, musamman kan zargin da ake wa gwamnatin jam'iyyar NNPP a nan Kano na tafka barna da dukiyar al'umma.
Yau kuma ita aka samu da badakala da balahira ta dukiyar al'ummar jihar Kano, ba ma revenue allocation ba, kai har subsidy da aka cire aka tallafa wanda za a ba wa talakawa, yau an daka masa wawa, an rasa inda wannan matsala take. Wannan yana tuhumar wannan, wannan yana tuhumar wannan. Amma kasancewar an samu kayan abinci a gidan chief of staff da ake zargi, ya zuga kotu domin ta bashi kariya a matsayin me yayi wannan. To yanzu gashi allura ta tono garma. Wayannan mutane suna cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi badakalar kuɗi, sai ga abun kunya, gwamna da kansa ya wanke Abdullahi Umar Ganduje. Kuma bayan ya wanke shi, sai ga balahira ta wani kamfani da ake kira Kazo Nazo Global Concept, wanda yake da rajista BN3075929, da akwai kuma wani Miye Duniya Global Service, shi kuma yake da rajista 3076031, wanda balahirarsu ta kuɗi wanda aka fitar ba Bisa ka'ida ba ta naira biliyan 1 da miliyan 100 da kuma naira biliyan 1 da miliyan 200 a waɗannan kamfaninnika guda biyu. Rijista namba na akawun ɗin da aka zuba wannan kuɗi a United Bank of Africa, UBA. Wannan abu abin takaici ne.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, ɗaya daga cikin matasa masu fafutuka kuma shugaban ƙungiyar gamayyar matasan APC Maja a arewacin ƙasar nan.
To wani labari da ke da alaƙa da wannan, Adamu, shine batun sace waɗannan takardu.
Wanda suke zaman na zargin gurfanar da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu ba.
Wadda ita ma tuhuma ce ta waɗansu zarge-zarge da ake ganin an yi wa kacika tashi a lokacin da ludayinsa ke kan dawo a matsayinsa na gwamna.
Gwamnatin jihar Kano a cikin wannan makon da muke ƙoƙarin yin bankwana da shi ta fito ta bayyana cewar to fa an nemi wannan takardu an rasa sakamakon zargin da ake yi an ɗauke su lokacin da ake wancan zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya.
Ga ƙarin haske akan wannan batu daga bakin sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa.
Wannan batan takardu alamu da suke tabbatar da cewa jam'iyyar APC da kuma jagoranci na tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe suna da hannu dumu-dumu wajen wannan fitina da ta tashi lokacin wannan zanga-zanga. Domin kowa ya gani, ya ga wasu daga cikin jami'an tsohuwar gwamnati ko kuma jami'an gwamnatin tarayya na yanzu waɗanda suka fito suka shiga cikin wannan zanga-zanga, suka ziga matasa, suka ba su kayan shaye-shaye, suka ba su kuɗi domin tada ta'annati a wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka ba wai sabon abu ba ne ba. Kuma insha Allah mai girma gwamna ya ba da umarnin a yi maza a gyara wannan ofisoshi na ɓangaren shari'a na jiha a matsayinta na ɗaya daga cikin dirakun gwamnati a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
To Salisu, kaji mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ko?
Sunusi Bature Dawakin Tofa.
Amma ka san wasu kuma suna cewa to idan an ce takaddun sun bata a shikenan ruwa ta sha?
A to baka ji kalubalen da aka jefa a gwamnatin ba, Adamu, na cewa idan har da gaske iya waɗannan takardu su ne hujjojin da gwamnatin ta dogara da su, to an basa a baya.
Gaskiya.
Domin ko lokaci ne kaga ai na duniya yar yayi. Ko?
Amma ai watakila ba za su rasa su a guraren da suke da alaka da waɗannan ƙararraki ba ko?
Adamu, bar wannan batu, ka san an ce ba a san macito ba.
Sai miya ta ƙare.
Ma ji magani. Lokaci kuma zai nuna.
Gaskiya ne.
Da wannan mu dawo cikin jam'iyyar APC.
A nan jihar Kano.
Kwarai da gaske.
Ka san ta yi zafi ita ma nan.
Ta yi zafi ƙwarai da gaske, kuma da alama ta haɗu tsakanin jagorori da kuma mabiyan jam'iyyar ne.
Inda a yau wata sanarwa ta fito ta bakin shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, wato Aminu Black Gwale.
Sanarwa ya fitar a madadin shugabannin ita wannan ƙungiya akan cewa kowane mamba na ita wannan ƙungiya ya tsaya cak wajen baiwa jam'iyyar APC kariya ko kuma tallata manufofinta.
Ko me ya zafi haka?
Duk wani memba ɗinmu a jihar Kano, in dai ɗan APC Media Forum ne kai, Gawuna Garo, yau 16 ga watan Ogas shekara ta 2024 muna kira ga membobinmu, duk mutumin da yake a wannan tsari ya tsaya cak, kakka wani tallata jam'iyyar APC, kakka wani kare jam'iyyar APC, kakka kare kowa. Muna tattaunawa saboda haƙoƙinmu da matsalolin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jam'iyyar na rashin sanin hakkinmu da rashin tausaya mana da rashin duba mu, da duk wanda yake a jihar Kano ya san ba wanda ya isa ya gaya mana kare jam'iyyar APC da kare mutuncinta da tallata ta. Amma yau muna sanar da shugabanninmu da jagorori da kowa da membobinmu, ku ba mu haɗin kai a tsaya da tallata jam'iyyar APC a jihar Kano har sai nan da ɗan wani lokaci.
Kaji Aminu Black Gwale.
To wannan za a iya cewa gobara ce daga kogi kenan?
Maganin ki sai Allah, sama ta kama ga tsakiyar ma.
Ga kuma ƙasa ita ma.
To Adamu, tun ba je ko ina ba, sai gashi an fara goranta wa su 'ya'yan jam'iyyar APC nan.
Kamar yadda muka ji Rabi'atu Alhassan yar baiwa ta zo tana gorantawa su magoya bayan jam'iyyar ta APC, musamman ma masu maganganu a kafafen yada labarai.
Wanda kuma bata gushe ba sai da ta kai ga yaba wa kwamishinan lafiya a nan jihar Kano, wato Honorable
Dr. Abubakar Labaran Yusuf.
Yau gashi shi kansa kantoma na riko Allah ya tona masa asiri. Da yardar Allah sai ka dawo gida kai zaman joko, kuma ka zo mun dinga rintuma ka a cikin kotuttuka, sai ka rasa ma yadda za ka yi wajen cajin jama'a. Yau gashi jam'iyyar APC 'yan rediyo sun dakatar da duk wani ɗan rediyo cewar i fito i kare tsagin saboda rashin adalcin da ake musu a wannan tsari. Wannan abu abun kunya ne. Har yaushe kuka kasa ganin cewar ɗan jam'iyya ya muku rana? Yau bari ku taimake shi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tona muku asiri. Da wannan nake ƙara yaba mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gwamnan jihar Kano, zababben halittaccen gwamna wanda ba shi da buri illa ya ga ya taimaki al'ummar jihar Kano.
Kun gama kashe wutar da take cikin gwamnatin naku da jam'iyyar taku ta NNPP ne?
Mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, ka ɗora ƙwarya a gurbinta, musamman yadda ka ɗauko wannan bawan Allah Dr. Abubakar Labaran, kwamishinan lafiya, ka ɗora shi a wannan gurbi, yake kula da al'umma, yake kula da asibitittuka, yake kula da 'yan jam'iyya, yake kula da yara, yake shigo jihar Kano. Da yardar Allah muna masa zato na zai samu lafiya ya koma garinsa. Mu 'yan jihar Kano ba abin da zamu ce da kwamishinan lafiya Honorable Abubakar Labaran, ka gama aikinka a jihar Kano, asibitittuka sun yi fes.
Matashiya Rabi'atu Alhassan Yarbaiwa kenan daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
Mu sake komawa ɗaya tsagin na APC Media Forum masu magana a kafafen yaɗa labaran.
Karkashin jagorancin Sale Kala Kawo.
Ya ce daga fitar da kuɗin fom da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta nan Kano ta yi, wato KANSIEC, yana nuna alamun cewar gwamnatin Kwankwasiya ba ta shirya taimako da jin kan al'umma ba, musamman ma a wannan lokaci da ake kuka na kuncin rayuwa.
Wato a ganin sa naira miliyan 10 da aka fitar ga 'yan takarar shugabancin karamar hukuma da kuma miliyan 5 ga 'yan takarar kansuloli.
Ya ce sun yi yawa.
Irin wannan abin kawai da gwamnatin Kwankwasiya ta fitar don za ta yi zaɓen ƙananan hukumomi, a ce gwamnati ta sa fom ɗin da kansila zai saya sai ya cire naira miliyan 5 zai sayi fom. Wannan abin akwai abin tsoro a cikinsa, domin wanda yi maka wannan abin ya zo ya ce maka yana tausayin jama'a ko yana so mutane su ci gaba, ina za a samu wannan kuɗin? Yanzu mutumin da yake ƙauye ina iga miliyan 5? Wani ko gidansa da gonarsa ya haɗa zai sayar, ina zai samu naira miliyan 5 ɗin da zai zo ya sayi fom ɗin da zai tsaya takarar kansila? Wani gashi yana da inganci a matsayinsa na ya tsaya yi takarar shugaban karamar hukuma, amma ba shi da naira miliyan 10 da zai sayi fom ɗin da zai takara. Lokacin da muka yi tamu gwamnatin, mun yi gwamnati ne a lokacin nawa muka sa fom ɗin ɗan majalisar jiha, nawa muka sa na tarayya, nawa muka sa na sanata, nawa muka sa na gwamna da mataimakin gwamna. Amma yau a zo a wayi gari a ce ɗan takarar kansila sai ya sayi fom naira miliyan 5. Kai baka bashi aikin da zai samu naira miliyan 5 ɗin ba, kai baka taimake shi da wani abu da zai sa ya ga tabbat cewa ya haɗa naira miliyan 5 ɗin da zai iya bayarwa don ya bauta wa al'umma ba. In ya samu ma ba sai ya mai da kuɗinsa ba kafin ya dawo ice zai saurari al'umma.
To Adamu, ba ga SA Sale Kala Kawo kaɗai ba a jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar PDP ma.
Akwai shi ma ɗaya SA ɗin kuma yana daga cikin masu gwagwarmaya da tallata ta.
Aminu Gurgu Mai Fulo.
Kasan a wannan karan dai lamarin nashi ya sha bamban da wanda ya saba na baya.
A wannan lokaci ya ce sun san arana kan yadda suka ji kuɗin fam ɗin nan, ma'ana farashin da ita hukumar KANSIEC ta fitar ga 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin nan.
Wanda kuma yake cewa irin abin da suke hangewa jam'iyyarsu ta PDP kenan da wasu suke yin kaka gida a cikinta.
Kuɗin fam ɗin takarar kansila da ciyaman a jihar Kano, wannan naira miliyan 10, wannan naira miliyan 5 ya yi tsada. Wannan kamfani ne na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ya kafa kayansa. Na so ma a ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce fam ɗin nan naira miliyan 50 ne na ciyaman, na kansila miliyan 30. Me laifi? Saboda haka ake an karar da mutane su guji wajen kafa jam'iyya, domin satifiket ɗin ta in mutum yana hannunsa sai abin da ya ga dama, hannun jarinsa ne. Jam'iyya ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba ce individual. Saboda haka babu wani da ya isa ya zo ya mana irin wannan harka a jam'iyyar PDP. Haka Rufa'i Sani Hanga da certificate ɗin CPC yake hannunsa ya dinga jalla kujalla da mai girma shugaban ƙasa, ya ce certificate ɗinsa gidansa ya siyar. Kai hasali ma ya ɗauki certificate ɗin ya siyar da shi ga Obasanjo zargin da ake saboda gidansa ya siyar. Yi hijacking ɗin kayansa, ban ga laifi ba a jam'iyyar PDP. Little wai ya zo ya ce wai ai shi ne jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano. In har Little zai zama jagora, ina tabbatar ma Inuwa Sori Gaye zai zama jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano, domin Inuwa Sori Gaye ya fi Little ba da gudunmawa a PDP.
To Adamu, da yake SA Aminu Gurgu Mai Fulo ya taɓo batun ƙananan hukumomin nan.
Tsallaka ɓangaren waɗanda suke tallata gwanayensu a matakai daban-daban.
Hannatu Abdulkadir Fanshekara.
Ta shigo tana yin kira ga jagororinsu na Kwankwasiya domin a tabbatar da Bashir Sanata a matsayin an danƙa masa tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni.
Ina kira ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina kira ga mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, ga ɗan takarar Kwankwasiya, ɗan takara mai amana, ɗan takarar da bai taɓa rawa a Kwankwasiya ba, ɗan takarar da yake diehard na Kwankwasiya, ɗan takarar da yake haziki, ɗan takarar da in ka zaɓe shi a Kanan Municipal zai transforming ɗinta. Ba wani bane, Bashir Sanata. Lokaci ne na young generation. Bashir Sanata ina da capacity, Bashir Sanata ina da quality, Bashir Sanata ina da charisma, Bashir Sanata.
Humble ne, Bashir Sanata royal ne, kuma Bashir Sanata is honest and sincere person. Bashir Sanata is your time. Lokaci ne idan aka zaɓi Bashir Sanata a shugabancin ƙaramin hukumar birni, za a samu good leadership. Saboda haka 2024 ƙaramar hukumar birni ta Bashir Sanata ne. It's time for young generation.
Ba wai ga Hannatu Abdulkadir Fanshekara kaɗai ba, shi ma Sani Zakariya Gwale ya ce lokacin da suke tsaka da tantance wanda ya cancanci zama kujerar shugabancin karamar hukumar Gwale, ya tsallaka karamar hukumar birnin Kano.
Inda ya gano nagartar Bashir Sanata, kuma yake ce ya kamata mutanen yankin su danƙa musu amanar su domin samun ingantacciyar rayuwa.
Zuwa ne tallan wannan bawan Allah mai girma Bashir Sanata. Mun daɗe dama muna gawa jagorori da shugabanni tun a lokacin da za a fita tsarin fitar da kantamomi, da ce kamata ya yi jagorori su fitar da ainihin mutane masu nagarta. To shi isa wannan bawan Allah tun da bai samu a wancan lokaci ba, yanzu muke masa fatan alkhairi.
To kana ɗan karamar hukumar Gwale, me ya kai ka shiga karamar hukumar birnin Kano?
Dacewa da cancanta ita ce ta sa na ga cewa wannan bawan Allah dole ne in zo in tallansa. Saboda haka ina ƙara godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wataala saboda wannan bawan Allah, saboda jajircewarsa. Al'umma ne ma suka buƙaci ya fito, da ya ce ma ba zai fito, muka ce masa dole ne ya fito, saboda yanzu siyasa ta zama ba amana. To saboda shi mun tabbatar da ingancinsa, shi yasa muka ga dacewarsa.
Wai ganin baka tallata naka a karamar hukumar ka ba?
Eh, karamar hukuma ta ina nan dai ina bincike tukuna, saboda ni bana so a ce a yan takara na zaɓo bara gurbi wanda zai hau mutane su dinga kuka da shi. To amma dai wannan bawan Allah mai girma Baci Sanata, muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wataala da ya amsa wannan koke namu, kuma insha Allah a wannan zaɓe da za a yi shine shugaban karamar hukumar birni saboda cancantarsa da dacewarsa, kuma bashi wannan takara zai sa insha Allah 4 plus 4 ta tabbata a gurin Injiniya Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2027 da yardar Allah.
Matashi Sani Zakariya kenan daga yankin karamar hukumar Gwale.
To daga Gwalen mu leƙa yankin karamar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Dr. Yahaya Muhammad, malami a sashen koyar da Turanci na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi.
Duka dai akan batu ne na 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin nan.
Yayin ƙaddamar da takarar Alhaji Mustapha Muhammad Shiranci,
wanda aka fi sani da Mustapha Tinubu ko? Bayani yake kan irin rawar da yake ganin matasa na takawa a matsayinsa na ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, musamman ma irin su shi Mustapha Muhammad Tinubu.
Inda aka ci gaba a duniya, idan har ana maganar ci gaba, to matashi shine jijiyar komai. Wani yana shiga siyasa ya kashe kuɗinsa kamar ya investing kenan ya ci riba. Mustapha Muhammad ko ganin saka yana da charisma wanda duk inda aka je taro zaka iya nuna ka ce wannan shine shugaban karamar kas mutumin nan ka sani, na sani, sauran al'umma sun sani, ba wai neman kuɗi ya zo yi a wannan siyasa. Rufin asiri na duniya Allah ya yi masa. Irin waɗannan mutanen ba za ka je ka ɗauko mutum wanda zai investing ya zuba kuɗinsa a cikin siyasa da zummar ya ci riba ba. A'a, ta Kwankwasiyan nan ba a biya.
Ina saƙonka ga al'ummar Kumbotso dangane da shi wannan ɗan takara Ali Mustapha Muhammad Tinubu?
Sakona da al'ummar Kumbotso gaba ɗaya game da wannan ɗan takara. Ita dai takarar nan Allah ya riga ya yi abin da zai. Allah ya cire wane ne shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, wane ne sakatare, wane ne mataimakin sakatare. Illa zato ne ake kyautata, kuma mu muna kyautata masa zaton idan har Allah ya sa ya samu wannan kujerar, akwai abubuwa na ci gaba da muke sa ran zai kawo. Zai ɗauki ma'aikata, zai yi gine-gine, zai yi kwalbatoci, zai gyara tituna, zai gyara makarantu.
To daga yankin karamar hukumar Kumbotsan su Dr. Yahaya Muhammad, za mu leƙa yankin karamar hukumar Bebeji.
Karamar hukumar da ita ma alamu ke nuna cewa fa akwai ɗan rikici akan batun shugabancin ƙananan hukumomin.
Tun bayan da shugaban wannan karamar hukuma na riko aka ji ya furta wasu kalamai.
A wannan karin Yahaya Umar Bebeji, matsayinsa na shugaban lafiya jari a wannan karamar hukuma, ya ce daga irin kamun ludayin kantomar riko na Bebejin ta tabbata cewa shugaba ne na gari da ya dace da manufofin Kwankwasiya, saɓanin waɗanda suke masa gurguwar fahimta.
Idan har kowa ya yi shiru cewar ba a yi komai a Bebeji ba, it means kenan gwamnatin Kwankwasiya babu wasu 'yan Kwankwasiya na amana kenan da suke iya kallon abin da ya faru a karamar hukuma ko kuma a wasu wurare daban-daban. Ni ɗin nan ka gani, kafin ma matsayina na lafiya jari na zama coordinator na ƙungiyar Kwankwasiya Reporters Najeriya na Kano sa Kudu kenan. Kaga duk wani abu da ya shiga kowane lungu da sako za mu iya fito da shi domin mu sanar da abin da halin da ake ciki, walau a karamar hukumar Bebeji, walau a jihar Kano, walau ma a ko ina na tsarin gwamnatin Kwankwasiya. Waɗanda suka zo suke claiming ba a yi komai ba, magana ta gaskiya suna faɗe ne kawai a bisa raɗin kansu, maybe akwai wata damuwa da suke a zuciyarsu, amma ba wai da yawun Kwankwasiya ko kuma da yawun al'umma suke yin magana ba, suna yi ne a raɗin kansu. Misali ɓangaren lafiya, zuwan shugaban karamar hukumar Bebeji ke da wuya ya ɗauki nauyin magunguna da aka samu matsala ta bullar measles, wato kyanda kenan. An bayar a asibitin Hayin Gwarmai, asibitin Unguwar Labi, asibitin Rahama da babban asibitin kwanciya to General Hospital na cikin garin Bebeji. Wannan aikin alkhairi an kaddamar da shi ne a gaban mataimakin Shugaban karamar hukumar Bebeji wannan yake magana ba a yi komai ba, da ma'aikatan asibitin nan ga hotuna nan ga komai.
To sai dai za a iya cewa wannan kalami na Yahaya Umar Bebeji ya sha bamban da na Alhaji Umaru na Jamila Bebeji, ya shigo yana kalubalantar shugaban riko na wannan karamar hukumar ta Bebeji.
Kalubalanci wani son zuciya wanda kantoman karamar hukumar Bebeji da nufin ya kawo rudani da abubuwa waɗanda ba su dace ba a siyasa. Matsayin nan fa na Bebeji ne, amma muka yi masa kara ba tare da ganin ƙyashi ko hassada ba, kuma ba bai taɓa masa adawa ba, tare da cewa haƙƙinmu ne. To kuma yanzu wannan tsari na siyasar karamar hukumar Bebeji tsari ne guda uku, duniya ta san haka. Akwai A, akwai B, akwai C. To yanzu an sami ɗan majalisar jiha a C, an sami ɗan majalisar tarayya a ainihin B, kuma a garinsu, kuma a maƙotansa, tsakaninsu da gidan ɗan majalisar tarayya nan gida uku ne. To yanzu kuma ya ilahi sai kuma ce zai zo ya tsaya takara ta ciyaman bayan haƙƙinmu ne mu mutanen Bebeji. To ina da tambaya, shin me muka yi masa ne? Yanzu ka dubi idanun mutanen Bebeji, mazaɓa da take da muhimmancin gaske, mazaɓa da take da labin na mazaɓu guda huɗu mai yawan al'umma, haƙƙinta, kuma ka zo ka ce za ka yi ƙiri-ƙiri, ka ce za ka tsaya takara. To ma ga ta inda za ka bullo. To ni na ga hasken da kake, hasken a ci falfal kake yi, idan ka mutu ba za ka sake tashi ba.
To da kalaman na Alhaji Umaru na Jamila Bebeji za mu dawo yankin karamar hukumar Rimin Gado domin ɗaukan kalaman Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi, wanda ya shigo da yawon al'ummar karamar hukumar sa ta Rimin Gado, yake cewa sun gamsu da nagartar SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado.
Shi yasa a yanzu haka ba su da wani buri da ya wuce ganin cewa ya ɗare kujerar shugabancin wannan karamar hukuma ta Rimin Gado.
Abin da muke faɗa akan Honorable SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado cikin mazaɓu da ƙauyuka muke samun yabo da godiya domin sun yadda sun gamsu Muhammad Sanin nan ɗansu ne, kuma ƙaunar su yake ci gaban ƙaramar hukumar Rimin Gadon ne a gabansa. Sun daɗe suna yi wa ƙaramar hukumar Rimin Gado addu'a Allah ya kawo mata shugaba adali. To yau muna yi wa Allah godiya domin Allah ya karɓi addu'ar mutanen ƙaramar hukumar Rimin Gado, adalin shugaba ya samu.
Yaushe suka zama mai magana da yawun al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado?
Ni a matsayina na talakan wannan yanki kullum faɗa wa al'umma muke duk abin da zai samu talaka na ci gaba muna goyon baya. Zuwan Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado mataki na shugaban karamar hukuma, ai kaga dole mu ce da Allah alhamdulillah, domin muna da yaƙinin cewar mutumin nan da gaske yake al'umma ce a gabansa. Duk wanda yake tunanin abin da nake faɗa ba haka yake ba, ya tafi karamar hukumar Rimin Gado ya zagayen kuturin ka nawa ya duba. Akwai wani mutum ɗaya tak wanda yake wa al'umma abubuwan alkhairai irin wanda Muhammad Sani Salisu Rimin Gado yake? Amsar shine babu. Ku ci gaba da yi masa addu'a ta fatan samun nasara, nan ba da daɗewa ba zai zo ya zama shugaban karamar hukuma, dama shine fatan ku.
To da kalaman na Rabiu Abdullahi Dan Shayi na garin Rimin Gado za mu jingine batun tallata 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi mu shiga wasu sauran batutuwan mu dawo cikin gidan jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC sa Adamu Abdullahi Karkasara da yanzu haka yake ganin cewa sanatan yankin Kano ta Arewa, ma'ana mataimakin shugaban majalisar dattijai kenan ko?
Sanata Barau ba.
Tunda hatta kai ga ya fara ɗauki ɗaiɗai a cikin jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiya.
Duk al'ummar da ta samu shugaba ko jagora ko wakili irin Sanata Barau Jibrin, abin da ya kamata da ita shine ta yi ta sujjada tana gode wa Allah, domin Allah ya bata mutum mai kishi, mai son kawo al'umma al'amuran da rayuwarsa za ta yi fari su dawwama cikin farin ciki. Domin duk waɗanda za ka ga cewa Barau Jibrin ba wakilinsu ba ne ko ba shugabansu ba ne, za ka ga suna fata suna cewa ina ma a ce Sanata Barau Jibrin shugabanmu ne ko wakilinmu ne. Wannan ta sa daga kowane ɓangare za ga kowa yana hoɓɓasa, burinsa ya zo ya haɗa tafiya da Sanata Barau Jibrin. Kamar yanzu yanda ake gani yau an wayi gari yan Kwankwasiya Sanata Barau Jibrin yana ta musu ɗauki ɗaiɗai. Duk wasu muhimman mutane waɗanda suka tsaya suka kafa Kwankwasiya suka kawo gwamnatin Sanata Barau Jibrin, yau ya ɗauke wannan, gobe ya ɗauke wannan, jibi ya ɗauke wannan. In dai aka ci gaba da irin wannan ɗauke wannan, cire wannan jar hulan nan, to wata rana sai an wayi gari Kwankwasa da kansa Sanata Barau Jibrin sai ya cire masa jar hulan nan, domin abubuwan da Sanata Barau Jibrin ya yi gwamnatin Kano ta gaza yi, mun faɗa mun ƙara.
Adamu Abdullahi Karkasara daga gidan siyasar Sanata Barau Jibrin a jam'iyyar APC. Salisu Muleka jihar Jigawa.
Jihar Jigawan su Babawo Kazaure kenan.
Da ya shigo da mamakin jin yadda shugabanninsu da jagororinsu na jam'iyyar PDP a jihar Jigawa suka janye daga shiga zaɓen ƙananan hukumomi.
Bayan kuma ya ce suna kallon sa a matsayin waɗanda ba ma kishin jam'iyyar ne a zuciyoyinsu ba.
Da har ya fito ya ce ba za a tsaya takarar local government chairman ba, mu 'yan PDP, saboda hukumar zaɓe ta jihar Jigawa ta sa miliyan 5-5 kowane fam. To wannan magana da Sula ya fito ya yi da wannan shugaban jam'iyyar na coge, ai da Sulan da shi shugaban jam'iyyar bayan jam'iyyar PDP ba ne shi Sula ma kaga ai mun kore shi tuntun ma daga cikin jam'iyyar, kuma dalili an kama shi da laifuka da dama da yake nema yau jam'iyyar zagon ƙasa. Amma kaga mu 'yan jam'iyyar PDP, ya Sula zai fito ya ce wai ba za a tsaya takara ba? Kaga mu za mu tsaya takara. Duk ɗan jam'iyyar PDP na asali wanda bai taɓa fita daga PDP ya tafi sabuwa ba, ko kuma aka yi zagon ƙasa aka kassara jam'iyyar a ƙasa da shi, mun rubuta takarda za mu tura hukumar zaɓe ta jiha cewa mu 'yan jam'iyyar PDP za mu shiga zaɓen local government. Ai ka gani takara ma nake so na yi a Kazaure local government, kuma na ware miliyan 5 zan saya.
Babawo Kazaure daga jam'iyyar PDP jihar Jigawa. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Salisu Baffayo da muka haɗu muka gabatar da shirin tare da Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi, Nasiru Salisu Zango shine jagoran shirin. Ni Adam Suleiman Muhammad nake cewa salamu alaikum da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya.